Na rantse da Allah, ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Na rantse da Allah, ba na jin tsoron ku shirka bayana. Ba zai ma yiwu ba. Sahabban annabi, ai ba zai ma yiwu ba. Ta kaga annabi ke faɗar wannan magana da bakinsa. Amma shi a dan ƙiyayya addinin musulunci da ƙiyayya da manzon Allah da ƙiyayya da Allah da ƙiyayya da littafin Allah da ƙiyayya da sahabban manzon Allah, suka zo ka tomi sahabban manzon Allah da yin ridda. Ga shugabansu annabinmu wanda bai magana da son zuciya, duk abin da yake faɗa wahayi ne, yana rantsewa da Allah cewa wallahi baya jin tsoron sai shirka da Allah. Ai ba zai yi ba. Allah maɗauki sarki ya kare su, ya katangance su da cewar Allah, wa alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, habbaba ilaykum al-iman, habbaba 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 ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, wa zayyanahu fi qulubikum, wa zayyanahu fi qulubikum. Ji irin wa'annan jumal, habbaba ilaykum al-iman, inda ya tsaya nan da ya isa wallahi. Amma sai ya ƙara kalmar wa zayyanahu fi qulubikum, kuma bai ce wa zayyanahu ba lakum, sai ce wa zayyanahu fi qulubikum. In ya tsaya nan iyakacin yabo kenan da tabbatar cewa sahabbai za su dore kan wannan addini. Amma Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce kuma me? Wa karraha ilaykum al-kufra, al-kufra, wa karraha ilaykum al-kufra. Kaji kuma ilaykum bayan karraha, wa karraha ilaykum, wa karraha ilaykum al-kufra. Bai tsaya nan ba, bayan faɗi abin da ya fi girma cikin manyan sabo, sai da kuma akan ƙanana, sai ce wal fusuqa. Habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan.
Na'am. Jazakallahu khair.
Ji wayannan matakai. Sannan me? Sai kuma Allah ce ulaika humur rashidun.
Na'am.
Ya siffanta su da kuma shari'a. Bayan wannan fa sai ce fadlan min Allah wa ni'ma, fadlan min Allah, min Allah, min Allah.
Na'am.
Dan kai ko ka mutu ko ka rayu ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi, wannan dai wata baiwa ce Allah ya wa sabon manzon Allah. Fadlan min Allah wa ni'ma, falala ce daga wajen Allah da ni'imarsa. Zaka bayar da duk in ma mutuwa zaka kulu kul mutu bi ghaizikum. Daga duk wanda zai mutu cikin yan shi'a dan bakin ciki ya mutu yanzu, kai bari sai gobe, yanzu nan ya mutu. Sabon annabi Allah darajanta su, ya sa son imani a cikin zukatansu, ya mai da abin ya zama abin ado a cikin zukatansu, ya kyamata masu kafirci da sabo da fasikanci. Sannan kuma ya ce wayannan mutanen da ke da irin wannan sifa din, sabon annabi su ne shiryayyu. Sannan kuma wannan falala ce daga wajen Allah da ni'ima. Da haka manzo Allah ke tabbatar da wannan shaida da Allah ya tabbatar. Yace wa inni wallahi, wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Ni na rantse da Allah ba na jin tsoron ku yi shirka da Allah bayana. Ai ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Wanda ma a rayuwar manzon Allah suka sha wuya, suka ga komi na tashin hankali, amma suka dore. Wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum ayatin lahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi. To kaji dalilin da yasa Allah ya kare su, suka dore akan wannan addini. Allah ya kara masa ba annabi yadda.